بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها حضيم، وتنحتون من الجبال بيوتا فرحين. فاتقوا الله وأطيعون، ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين، وما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين، فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين، كذبت قوم لوط المرسلين، إذ قال لهم أخوهم لوط لا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة.
ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 6 ga Ramadan, hijira ta 1447, daidai da 23 ga watan biyu, shekara ta 2026. Muna cikin Suratul Ahqaf. Za mu ci gaba daga aya ta 13 insha Allah. Muna cikin magana akan ƙarshen damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam. Ƙarshen damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam. Innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan waje shine sura ta ƙarshe wacce aka samu irin wannan magana a cikin Alƙur'ani. Wannan shine ƙarshe na wajen da aka yi magana irin wannan. Da za a tambaye ka yaushe ne damuwa da kuma tsoro na ɗan adam ke ƙarewa, yaushe ne damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam ke ƙarewa, amsa guda biyu ne, wanda waɗannan amsoshi sun zo a cikin Alƙur'ani. Amsa ta farko, yaushe damuwa da tsoron ɗan adam yake ƙarewa, sai ka ba da amsa idan ya shiga aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Wannan ita ce amsa ta farko, kuma wannan amsan ta fi hujjoji da yawa, domin an samu dalilai da dama a cikin Alkur'ani wanda sun kai kamar guda 10 Allah yake ta maimaita irin wannan magana. Kaga a nan Allah maɗaukaki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah mahaliccinmu shine Allah, sun mastaqamu, sa'annan suka tabbata akan wannan maganar. Ka ce Allah ne mahaliccinka, ka tsaya akan kalman. Wato idan ka ce ka faɗi kalmar shahada, idan ka faɗi kalmar shahada, ka tsaya akan kalmar shahada, ba wai ka faɗa ba ka aiki da ita ba. Shi yasa Allah ya ce sun mastaqamu, duk wanda ya ce Allah ne mahaliccinsa ya kuma tsaya akan wannan kalma, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan babu tsoro gare su, kuma su ba masu bakin ciki ba ne. To Allah ya faɗa mana yaushe ne ula'ika ashabul jannati, waɗannan ‘yan aljanna ne. Kaga ya tabbatar da aljanna ce idan ka shiga babu tsoro kuma babu bakin ciki. Duk wanda ya shiga aljanna ya tsira. Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawama a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun, sakayya ne na abin da suka aikata a rayuwarsu. Wannan shi yasa abin da Allah ya faɗa a can, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Al-istiqama shine Allah ya fassara ta da jaza'an bima kanu ya'malu, sakayyar abin da suka yi a duniya shine Allah ya ba su gidan aljanna. To ba shakka duk wanda ya shiga aljanna yayi ban kwana da tsoro, yayi ban kwana da bakin ciki. Wata ni'ima ce mai girma, amma za ka ɗauka ni akwai tafiya har yanzu dai, akwai tafiya har yanzu. To Allah ya faɗa mana wanda mun karanta a baya, Suratul Fussilat aya ta 30, tun kafin ranka ya fita, wannan ni'imar Allah yake maka albishir da ita. Da wanda Allah ya tabbatar a Suratul Fussilat aya ta 30 zuwa aya ta 32, yubashsharu bihi al-abdu inda firaqihi min ad-dunya. Lokacin da ɗan adam ya zo mutuwa, Allah yana turo mala'iku suna maka albishir. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Mala'iku suna sassaukowa sassaukowa ga mutane. Me suke cewa? Allah takhafu wa la tahzanu. Ba ku da tsoro, ba ku da bakin ciki. Wato lokacin mutuwarka mala'ika yana maka albishir. Waɗannan damuwa guda biyu kayi ban kwana da su, da damuwa da kuma tsoro a rayuwarka, daga yau kayi ban kwana da su. Kuma wannan kaga ayar Alqur'ani ce, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sassaukowa, mai suke cewa? Allah takhafu wa la tahzanu. Ana gaya wa mutane ba ku da tsoro, ba ku da damuwa, wa abshiru, kuma albishirinku, bil jannati allati kuntum tu'adun. Wannan aljannan da aka yi ta muku alkawari a duniya, wannan aljannan tana nan. Kaga kai baka ga aljannan ba, amma mala'iku da suke hidimar aljannan suna maka albishir, saboda a kwantar da hankalinka, a gaya maka akwai aljanna. Kuma suna gaya maka su ne suwa, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibantanku a duniya lokacin kuna da rai, ku musulmai, mu mala'iku muke taya ku addu'a wurin Allah, saboda mala'ika yana taya mu addu'a, Allah ya sa mu wanye da duniyan nan lafiya. Mala'iku suna mana addu'a, babu shakka. Don haka yasa mala'iku suke cewa mu ne masoyanku tun kuna da rai, kuma haka a lahiran ma mu ne masoyanku. Saboda haka muna gaya muku abin da ni'imar da take gabanku ita ce aljanna. Baya ga waɗannan ni'imomi guda biyu, idan ka shiga aljanna babu tsoro, babu baƙin ciki, sannan kuma walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da rayukanku ke so akwai a gidan aljanna. Walakum fiha ma tad'una, duk abin da kuka nemi a kawo muku ma za a kawo. Allah ka samu komar mu kenan. Wannan ba shakka ya samu fahimtar salaf, domin akwai hadisin ma da aka samu daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mu'min hina yanzilu bihi al-maut, shi mumini lokacin da mutuwa take sauko masa, wa yu'ayinu ma yu'ayinu. Kaji abin da annabi ya faɗa. Mumini yana ganin abin da yake gani, yana ganin abin da yake gani. Kaga kenan za a buɗe maka aljanna zaka gani kafin ma ranka ya fita, kafin a cire ranka za a buɗe maka aljanna zaka gani. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. To lokacin da aka nuna maka aljannan nan, mala'ikun suke maka wannan albishir, shine manzon Allah ya ce wadda annaha qad kharajat. A lokacin duk wani tunanin duniya ya kare maka, duk wani abin da kake ganin kana son shi a duniya a daidai wannan gabar, gaba ɗaya wannan abin ka manta shi, ka manta. In ma dukiya ce, in ma iyali, in ma mata, in ma yara, duk abin da kake so, idan aka nuna maka aljanna wallahi ka manta shi, ba ka ma ganin komai in banda aljanna. Annabi ya ce wadda annaha qad kharajat, a lokacin Allah Allah kake ran naka ma ya bar jikinka, kai ma so kake a cire ran, ba wai maganin baka so ba, kana ma Allah Allah ne a fitar da ranka. To a daidai wannan lokaci da kake sha'awar a fidda ran naka, manzon Allah ya ce wallahu yuhibbu liqa'ahu, shi ma Allah a saman al'arshi yana son a kawo masa kai. A daidai wannan lokacin an nuna maka aljanna saboda a kwantar da hankalinka, saboda idan aka ce mutuwa, mutum yana tsammani kamar ƙarshen bala'i kenan. To amma da mutuwar ta zo sai aka nuna maka ai farkon ni'ima ne, ba ƙarshen bala'i ba ne, ba farkon bala'i ba ne, farkon ni'ima ne ga mai imani. Wannan lokaci za ka mutu kana farin ciki, to shi kuma Allah a saman al'arshi yana son a kawo masa kai. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2628. Al-Imam tabari, idan ka dubi tafsirin waɗannan ayoyin, Suratu Fussilat aya ta 30 zuwa 32, al-Imam tabari ya ce minha bushral mala'ika iyahu inda khuruji nafsihi bi rahmatillah. Wannan yana daga cikin taimakon da Allah yake wa musulmin ƙwarai. Ba zai bar duniya ba sai mala'iku sun masa albishir da ni'imar da take gabansa.
Al-Imam Tabari ya faɗi wannan domin an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake cewa kamaru ya annan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan hadisai Annabi yana cewa innal mala'ikata allati tahduruhu inda khuruji nafsihi, mala'iku waɗanda suke halatta a lokacin da za a cire ranka, waɗannan mala'iku ga labarin su nan ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo ta bayanin manzon Allah. Allah da kansa ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, Suratu Fussilat, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Saboda me? Darajar mumini a wurin Allah. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗin yadda mutuwar mumini take kasancewa, kuma aka samu hadisi daga manzon Allah. Babu shakka ƙarshen damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam shine shiga aljanna. Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, kuma shida daga cikin waɗannan guraren sun zo a Suratul Baqara. Shida, haka Allah ya dinga maimaitawa. Kar ka manta, duk abin da ake maimaita shi ana nuna maka ne muhimmancinsa. Don haka yasa ba sau ɗaya ba ne Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. Ka duba Suratul Baqara ita kaɗai akwai wuri kamar guda shida. Misali, aya ta 62, Allah madaukake ce innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wasabiina, haka ne?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر فلهم واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga wannan yana Suratul Baqara aya ta 62, innal ladina amanu. Allah ya ƙirga duk mabiya addinai waɗanda suke ganin suna da asali, addinin suna da asali daga wurin Allah, kamar musulmai, Yahudawa, Kiristoci, sabi'una, waɗannan duka kowanne ka tambaya zai gaya maka addininsa asali daga wurin Allah ne. To shi yasa sai Allah ya ƙirga su, innal ladina amanu, musulmai, wal ladina hadu da Yahudawa, wan nasara da kirista, wasabi'ina, waɗanda suke cewa su sabi'ai ne. To ka'idar ita ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah, ya yadda akwai wata rana ta ƙarshe wanda take zuwa, ita ce kiyama, kuma baya ga imanin wa amila salihan, idan dai mutum ya yi aikin ƙwarai, to kar ka ɗauka wai dan mutum ya taɓa zama ba Yahude ko ya taɓa zama Kirista ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ƙirga su duka, ya ƙirga su. Saboda ko Yahudancin a da can akwai mutanen ƙwarai ai, wanda Alƙur'ani ya faɗa, Nasara, sabi'una, amma ga sharaɗi: ka mutu da imani, ka yadda akwai Allah, akwai ranar ƙarshe, ka yi aikin ƙwarai. Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wajen Allah mahaliccinsu, a wajen Allah mahaliccinsu, wata suna da gidan aljanna kenan. Allah ya samu gani. To sai Allah ya bayyana siffa ta aljanna, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Falahum ajruhum inda rabbihim, inda rabbihim. Allah bai kira aljanna ba, sai ce ladarsu tana wajen mahaliccinsu, yana nufin aljanna, saboda an samu hadisin Abu Huraira wanda yana Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari yayi babi, babu wa kana arshuhu alal ma'i, hadisin 2637. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdausa, idan za ku roki Allah, Annabi ya ce ku roke shi ya ba ku firdaus. Wato a wannan hadisin Annabi yana nuna wai kar ma ka roki Allah komai, in dai za ka roki Allah ya baka wani abu, to ka aje duk wata buƙata ka ce ya baka firdaus kawai. Idza sa'altumullaha, in dai za ku roki Allah ne, fas'aluhu al-firdausa.
Ku roƙe shi ba ku firdausi. Sai annabi ya bayyana fa innaha awsatul janna, saboda firdausi ita ce mafi daraja a gidan aljanna. Domin idan aka ce al-awsat ana nufin al-afdal. Al-firdausi wato aljanna iri-iri ce, amma aljanna da ake kira al-firdausi ita ce mafi daraja. Wa a'lal janna, ita ce ƙoliya, babu wata aljanna sama da ita. To sai annabi ya ce wa fawqahu arshur rahmani, saman alfirdaus sai al'arshin Allah. Saman alfirdausi babu abin da yake saman wannan alfirdausi sai al'arshin Allah. Domin haka inda duk ka ji Allah yana maganar aljanna, to sai kaga ya kawo wannan kalma. Misali, mu sake koma suratul baqara aya ta 112, inda Allah yake ba da amsa ga Yahudawa, ya ce ai, ya ce bala man aslama wajhahu.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Nan ma haka ya faɗa. Kaga nan ma haka Allah ya faɗa kuma suratul baqara ne. Bala man aslama wajhahu lillah, duk mutumin da ya miƙa rayuwarsa, shine aslama alwajha, aslama nafsahu lillah. Idan dai ka miƙa rayuwarka ga Allah, miƙa rayuwa ga Allah ita ce miƙa fuska ga Allah. Idan an ce ka miƙa rayuwarka ga Allah, baka da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa. Ƙa'idar wa huwa muhsinun, in dai mutum ya kyautata ibadarsa. Kaga a wancan ma haka Allah ya faɗa, wa amila salihan, wancan aya. Wannan aya ya ce wa huwa muhsin, sai Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbih, ladansa tana nan wajen Allah mahaliccinsa. Kaga yanda ya faɗa a wancan, falahum ajruhum inda rabbihim, nan kuma falahu ajruhu inda rabbih. Nan ma sai Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka nan a suratul baqara aya ta 262, nan kuma Allah madaukake yana magana ne akan masu hidima da dukiya wanda tana da wahala. Allah ka samu iya. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
الذين ينفقون أموالهم.
Kaga nan ma dai har yanzu suratul baqara ne. Alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke batar da dukiyansu fi sabilillah, a hanyar Allah. To sai dai ga sharadi, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan. Bayan sun ba da dukiyar ba sa biyo baya da gori ko kuma ta bakar magana. Ya taimaka da dukiyan kuma bai taɓa gorantawa ba, bai taɓa kuma faɗin bakar magana ba. Su ma Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, ladan su tana nan a wajen Allah mahaliccinsu. Nan ma haka Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Kaga nan wannan siffa ce ta aljanna. Haka nan a suratul baqara har yanzu, wanda yana aya ta 274, nan ma dai Allah yana magana ne akan masu hidima da dukiya, amma akwai bambanci. Wancan hidimar da ake da dukiya ba gori, ba bakar magana. To wannan kuma ba a ma son a sani. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haka dai. Kaga nan ma Allah yana magana ne akan masu hidima da dukiya. Alladhina yunfiquna amwalahum, wadanda suke batar da dukiyarsu bil laili wan nahari, dare da rana, dare da rana, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane. Don haka yasa ita dukiya, ko da yake an fi son ka riƙa ba da dukiyarka a ɓoye, amma ka lura, saboda Allah ya kwaɗaitar da mu hidima da dukiya, sai Allah ya kwaɗaitar da mu hatta ma hidima da dukiyar a bayyane a gaban jama'a, kai duniya ta sani. Saboda me? Saboda wani yayi koyi da kai. Duk da cewar an fi son ikhlasi, kai abu a ɓoye babu wanda ya sani sai Allah, amma Allah yana son a bayyana don me? Saboda ai koyi da kai.
Nan ma Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim. Masu yin haka ladansu tana nan a wajen Allah mahaliccinsu. Su ma Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro gare su, sannan ba sa bakin ciki idan sun shiga aljanna. A suratul Baqara aya ta 277, to sai Allah ya dawo, ka san akwai wanda kuma shi yana iya tsaye da farilla kadai ma banda nafila, to shi ma ya ƙoƙari. Innal ladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haka ne har yanzu. Allah madaukake ce innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, wa aqamu salata, inda suna tsaye da sallah, atu zakata, suna ba da zakka, falillahi alhamdu. Ka san akwai wanda iyakansa wata wajen dukiya ya ba da zakka, amma sadakan nan ma ba zai yi ba, to shi ma an yaba mar, yayi ƙoƙari. Ka ba da zakan ka zama mai mako, babu laifi. In dai zaka ba da zakka shikenan. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wajen Allah mahaliccinsu. Su ma Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma babu bakin ciki. To mu tsallaka suratul Baqara, akwai ayoyin da mun dan rage. Za mu dawo suratu Ali Imrana. A nan gaba ɗaya sai Allah ya yi magana mai gaba ɗaya, domin duk wannan abin da ake faɗa ana ce maka wannan siffa ce ta aljanna. To sai Allah ya ba mu labarin waɗanda ma sun je sun shiga, sun ga aljanna ɗin. Allah ya ɗauko labarin ya sa a cikin Alƙur'ani, kuma sahabban Annabi Muhammad ne, wanda Allah ya ba da misalin su a suratu Ali Imran aya ta 169 zuwa aya ta 170. Allah ya ce mana wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Kaga Allah ya ce kar ku yi tsammani wanda ya mutuwar shahada, wanda aka kashe shi a yaƙi, kar ka ɗauka matacce ne. Na ba shakka matacce, a duk wanda ya mutu ai ya mutu ko? Amma saboda darajar mutuwar Allah ya ce kar ka kira shi ma matacce. Dan rayuwar da yake ciki tafi wanda ke da rai daɗinsa. Allah ce bal ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna ana.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga wannan ni'imar Allah yake siffanta mana, farihina, suna farin ciki, suna farin ciki bima atahumullah, irin abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falala, na ƙari akan duk abin da suke jin labari. Kai zaka ɗauka in mutum ya mutu ya shiga wahala, ba gaskiya ba ne. Da ya shiga wahala in ba na ƙwarai ba ne, wannan shine gaskiya. Amma duk mutumin ƙwarai da ya mutu, wallahi makomar da Allah yake bashi ya fi duniya daɗi. Da ai ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, annabi yake cewa idan ma aka nuna maka makomar, cewa kake me ake jira ba ɗauki ran ba. Allah Allah kake amma cire ranka daga jikinka. Saboda haka mu roƙi Allah ya inganta ƙarshen mu. Wallahi mu yi ta addu'a Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Wannan shine kadai, duk wanda ya kyakkyawan ƙarshe to ya mori duniya. Allah ka samu dace. Shine Allah ya ce waɗannan yastabshiruna, har ma albishir suke mana. Wato in suna cewa ina ma ku kun ga halin da muke ciki. Billazina lam yahqu bihim, waɗanda ba su haɗu da su ɗin ba, min khalfihim. Kaga Allah yana ba mu labarin halin da waɗanda aka kashe a yaƙi, ni'imar da suke ciki, har ma suna mana albishir, mu da ba mu mutu ba, a can barzaku suke cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro gare su, babu bakin ciki gare su.
Akwai hadisin al-Imam Muslim wanda yana Kitabul Imara, babu bayani anna arwah shuhada fil janna. Hadisin Abdullah bin Mas'ud shine hadisin 1887, wanda ɗaya daga cikin almajiransa ana kiran shi Masruqu. Masruqu yana daga cikin manyan tabi'ai, ya tambayi Abdullah bin Mas'ud, wanda zaka ga hadisin yana cewa sa'alna Abdullah bin Mas'ud an hadhihi al-aya. Mun tambayi Abdullah dan Mas'ud. Ka san ku Abdullah bin Mas'ud yana cikin waɗanda suka fi sanin Alqur'ani. Mun tambayi Abdullah bin Mas'ud game da waɗannan ayoyi waɗanda Allah ya kawo a suratu Ali Imran, aya ta 169 zuwa 170, inda Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Suka tambayi Abdullah bin Mas'ud, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce amma inna qad sa'alna an zalika, yanda kuka tambaye ni mu ma sahabbai haka muka tambayi manzon Allah. Yanda kuka tambaya haka muka mun yi tambaya, mun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waɗanda aka ce a yaƙi ɗin nan mu daina tsammanin matattu ne, rayayyu ne. Faƙala, sai Annabi ya yi bayani. Manzon Allah ya ce arwahuhum, Allah ya ɗauki rayukan sai ya saka fi jawfi tayrin khudurin, aka saka ma wasu korayen tsuntsaye rayukan shahidai, an sa su a cikin wasu halittu na tsuntsaye. Laha qanadilu mu'allaqa bil arshi, sannan suna da sheƙa wanda take jikin al'arshin Allah, wato sheƙa kamar gidan tsuntsu, yadda ka san tsuntsu idan ya fita ya gama shawagi zai dawo sheƙarsa ya zauna. To waɗannan shahidai Allah ya fidda rayukansu ya sa a jikin wasu halittu na tsuntsaye. Waɗannan tsuntsaye suna da wato gidajensu a jikin al'arshi. Manzon Allah ya ce tasarahu min aljannati haythu sha'at. Saboda haka waɗannan suna shawagi a cikin aljanna duk inda suka ga dama suna shiga a cikin aljanna. Idan suna buƙatar dawowa sai su zo ƙarƙashin al'arshin Allah. Kaga an kai makura, an kai makura. Allah ka samu komar ta ce aljanna. To akwai waɗannan guraren duk mun ba da misalin su a suratul Baqara, ga wannan aya ta suratul Ali Imran. To sai mu dawo suratul A'raf, nan ma Allah ya yi magana kai. Suratul A'raf Allah yana bayyana mana yadda hisabi zai kasance, inda yake cewa akwai wasu mutanen da Allah zai sa su ba sa wuta ba sa aljanna, suna tsaka-tsaki, wanda su ake kira ashabul a'raf. To daga cikin abin da waɗannan suke faɗa, Allah ya ce wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم ولا وما كنتم وما كنتم تستكبرون.
tastakbirun. Allah ya ce wa nada ashabul a'raf rijalan, waɗannan da ya zama suna tsakanin aljanna da wuta su ne ashabul a'raf. To sai suka hangi wuta. Allah yana nuna ma wanda bai shiga wuta ba, Allah yana nuna masa abin da ke aukuwa a cikin wuta. Wannan saboda ya zama ni'ima gare ka, ya dan ya zama ni'ima gare ka. Amma su ɗan wuta Allah baya nuna musu abin da ke faruwa a gidan aljanna, ba sa gani. Kamar yadda ka san kafiri ba zai ga Allah ba a filin hisabi don ni'ima ce, to haka nan kuma ɗan wuta bai ganin aljanna kwata-kwata, ba zai taɓa ganin aljanna ba, ba zai taɓa ganin aljanna ba. Saboda haka yasa waɗanda ke tsaye a tsakanin aljanna da wuta suna hangen wutan kuma suna hangen aljanna, tunda ba su riga sun samu makoma guda ba. Nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Waɗannan da ke kan tsaunuka ɗin suka hangi wuta sai suka gane wasu mutane, sun ga wasu mutane a cikin wuta, kuma waɗannan mutanen a duniya Allah ya ba su dukiya. Mutum ne ka san shi a duniya yana da dukiya, yana da wadata, ka ɗaga ido sai ka gan shi a wuta, ka san abin takaici ne. Wanda Allah ya baka abin da za ka samu aljanna? Shi yasa Allah ya ce yake ba mu labari Su waɗannan da suke kan tsaunukan sai suka ce ma agana ankum jam'ukum, duk tara dukiyar da kuka yi ta yi bai amfane ku ba. Kuma gaskiya ne, ka kwana hidimar dukiya, ka wuni hidimar dukiya, ka mutu ka bar dukiyar, lahira baka da lada. Wannan aikin banza ne, wannan aikin banza ne. Ai ya kamata in ka samu dukiya ta amfane ka a lahira. Saboda haka kar ka yadda ka ƙare ka batta, ya kamata ta ƙare ta bakka inda hali. In ma ba ta ƙare ta barka ba, to a samu dai mafi yawan ayyuka na alkhairi kana yi. Shi yasa suke cewa ma agana ankum jam'ukum, wannan tare taren dukiyan da kuka yi ta yi bai amfane ku ba. Wa ma kuntum tastakbiruna, girman kai da kuka yi ta yi. Saboda in mutum Allah ya bashi dukiya to zaka samu yana dagawa. Wannan dagawar in ba mai imani ba ne, dukiya tana sawa. Saboda haka ina ganin zai iya wulaƙanta kowa, ya tozarta kowa. Iyaka abin da ke kashe sharrin dukiya shine imani. Amma idan babu imani, don haka in ka dubi tsarin kafirai, idan mutum yana da dukiya to banda fasadi ga duniya ba abin da yake shi, abin da yake so kawai shi za a yi. Allah ya kare mu. To me suke cewa?
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Shine suke magana da waɗannan ‘yan wutan, kuma idan kana magana da ɗan wuta zai ji ka, za ka ji shi. Idan kai baka cikin wuta za ka iya magana da ɗan wuta, kana jinsa yana jinka. Shine suke ce musu, suke gaya musu, to a haƙula illadina a ƙasamtu la yanaluhumullahu bi rahma. Ina ce waɗancan talakawan waɗanda ba su da gata su ne kuke ta cewa har kuna rantsuwa babu wata rahaman da za ta same su, to gashi nan yau sun samu rahama. Gashi nan su suke gidan aljanna, ko kuma da dukiyar da mukami yanzu kuna cikin wuta. Kaga wannan magana suna yin ta su kansu ba su san makomarsu ba, saboda aikinsu ya zo daidai. Shi yasa aka sa su a tsakanin wuta da aljanna. In sun ɗaga ido su kalli aljanna, in sun ɗaga ido ta hagu su ga wuta. To amma tun da suka faɗi wannan magana, sun hangi mutanen banza a cikin wuta, suke cewa yanzu ku duke ku bata amfane ku ba. Su dubi aljanna suka ga wasu marasa gata, ta ina ce ga waɗanda kuke ganin ba za su tsira ba, gashi Allah ya tsirar da su. Saboda wannan kalmar da suka faɗa, sai Allah ya ce musu udkhul jannata, kuma ku shiga aljanna. Saboda wannan kalmar da suka faɗa, da suna tsakanin wuta da aljanna, amma tun da suka faɗi wannan, sai Allah ya ce udkhul jannata, kuma shiga aljanna. La khawfun alaikum, ku ɗin ma babu sauran tsoro gare ku, wala antum tahzanuna, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Dan duk wanda ya shiga aljanna to ya shiga rahama. Allah ka sa mu komar mu kenan. In muka dawo suratu Zukhruf aya ta 68, Allah maɗaukaki ya faɗa, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Sai ya ce alladhina amanu.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Wannan suratu Zukhruf, kaga wannan a filin hisabi ne a ranar kiyama. A ranar kiyama Allah yake gaya wa bayansa, Allah ka samu na ciki. Ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma. Daga yau babu tsoro gare ku, wala antum tazanuna, babu kuma sauran bakin ciki. Kaga Allah zai magana da mu kai tsaye a ranar kiyama. Ya ku bayina, a wannan rana babu tsoro gare ku, babu sauran bakin ciki. Kuma zaka ce to su waye masu wannan irin falala? Sai Allah ya bayyana su, allazina amanu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu, wa kanu musulmi, da kuma sun kasance musulmai ne masu miƙa wuya ga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dawo suratu Zumar aya ta 61, Wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Kaga nan ma Allah ya faɗa ya ce yunajji Allahu alladhina taqaw, waɗanda suka kiyaye shi Allah zai tseratar da su. Me yasa? Bi mafazatihim, bi fadailihim, bi a'malihim, wato saboda ayyukansu. Don haka duk wanda kaga an ce ya shiga aljanna, sai Allah ya ce to ai saboda wani aiki da yayi ne. Duk wanda kaji an ce ya shiga aljanna, to saboda wani aiki da yayi. Ba za ka zauna haka kawai aljanna ta samu ba. Sai Allah ya ce idan sun shiga aljanna, la yamassuhumus su'u, babu wata cuta da za ta same su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Wannan wurare ga suna a cikin Alkur'ani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, Allah ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa. Me yasa? Saboda abin da ya hana daɗin duniya kenan guda biyu. Gaba ɗaya duniya mai hana daɗinta abu biyu ne. Alkhawfu yakunu ala faqdi shay'in minha. Tsoro ya hana daɗin duniya. Tsoron nan ko dai na rasa abin da ka samu, ko samun abin da ka rasa. Saboda haka ainihi gaba ɗaya babban damuwar musiba ta duniya ta takaita ne ga abubuwa guda biyu ɗin nan. Wal huznu yakunu ala ma fata minha. Me yasa dan adam yake samun bakin ciki? Bakin ciki kuma saboda abin da ka rasa. Tsoro abin da kake fargaban aukuwarsa. Kaga kenan duniya tana tsakanin abu biyu. Kana tsoron gaba, kana bakin cikin baya. To sai Allah ya ce waɗannan damuwan da suka hana duniya ta yi daɗi, na raba ɗan adam da su idan ya shiga aljanna. Nafahum Allah ta'ala an ahli aljanna. Saboda ka in ka shiga aljanna, fala khawfin mun mustaqbalin majhulin. Yanzu kamar nan duniya muna cikin tsoro saboda me? Ba wanda ya san gobe. Babu wanda ya san gobe. Da kai da kake da shi da wanda ya rasa, da mai lafiya da mara lafiya, ba wanda ya san me ya gobe. Kar ka yi mamaki a gobe ɗin nan Allah ya kashe mutane da dama ta annoba ko ta wata musiba. Abubuwa da yawa suna aukuwa, suna da yawa. Saboda haka yasa duniya abin da ya hana daɗinta, baka san me zai faru da kai a gaba ba. To wannan shi yasa aljanna ta zama daban. Kana na'imul jannati la yukaddiruhu khawfun wala huzunun. Duk waɗannan abubuwa guda biyu da suka hana duniya ta yi daɗi, sai Allah ya raba aljanna da su. Innal mustaqbala fil jannati ma'lumun. A nan duniya baka san gobe ba, amma a aljanna ka san gobe. Ya aka ce ka san gobe? Ka san gobe domin Allah ya ce in ka shiga babu fita. Ashe kaga gobe kenan alkhairi ne zai zo, ba sharri ba ne. Tunda an ce za ka dawwama, ni'imar ta kuma ba za ta kare ba, kaga ka san me zai zo a gobe. Ka san me zai zo, wato alkhairi ne babu sharri. Saboda Allah ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, khuldun fin na'imi. Idan mutum ya shiga aljanna to dawwama ce cikin ni'ima. Da sannan kuma aljanna ba bakin ciki, ala fawati shay'in, saboda ka rasa wani abu. Me yasa? Li'anna man udkhila aljannata faza, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda ya shiga aljanna, idan aka ce qad faza, yayi rabo, ai an gama. Me ake nufi da yayi rabo? Lam yafuthu shay'un, ba abin da ka rasa. Duk abin da kake nema wallahi akwai a gidan aljanna. Saboda haka ba bakin ciki. In kana son abu za a baka. Ai duniya abin da ya kawo bakin cikin shine kana so baka samu ba. Li'anna aljannata laysa fiha masa'ib. Sannan kuma wani abin da ke hana duniya ta yi daɗi, wato shine duk yanda kai sai musiba ta auku. Da wanda ya samu da wanda ya rasa, bakin ciki baya rabuwa da ɗan adam. Haka nan kurin komai kuɗinka wata rana sai a ce an mutu a gidanka. Yanzu da kuɗin zai amfani, ai sai ka hana mutuwa ko? Ba zai yiwu ba, sai an mutu a gidan, sai an samu musibu a gidan, rai ya ɓaci. To waɗannan abubuwan duk suna cikin duniya wanda shi ya hana duniyar ta yi daɗi. To ita aljanna fa laisa fiha masa'ib.
Babu musiba a gidan aljanna. Dan adam baya taba ganin abin da zai bata masa rai. Li'anna alquluba qad tuhhirat. Allah ya riga ya wanke zukata. Baya ga cewar yanzu in ka dubi duniya, Allah bai haɗa mu da hali ɗaya ba, wasu mutanen ƙwarai ne, wasu mutanen banza ne. Yanda kake ƙoƙarin zama lafiya da mutane, wani kuma shi tunaninsa ya zai ya cutar da wani. To duniyar haka take, amma ita lahira fa, duk wanda zai shiga aljanna sai Allah ya wanke zuciya. Gaba ɗaya 'yan aljanna an wanke zukata, babu hassada, babu mugunta, babu ƙyashi, ba sha'awar da ni'imar da Allah ya ma wani. Matar kama da aka halitta, an halicce ta ne da kyanka, saboda ka in ta kalli wani ba ta ganin yana da kyau. Duk lahira babu mai kyau a wurinta sai kai, don ba za a ce duk duniya ba. Duk gidan aljanna ba wani kyakkyawa sai kai kadai. Allah ka samu komar mu kenan. Saboda kai sa ita lahira wallahi ba a hada ta da duniya. Sai Allah ya faɗa mana ƙarshen damuwa, ƙarshen tsoro ga ɗan adam, ƙarshen takaici shine shiga aljanna. Duk mutumin da bai shiga aljanna ba wallahi yayi asara. Allah ka raba mu da abin da zai hana mu shiga aljanna. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda annabi ya ba mu misali. Hadisin Anas bin Malik al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce akwai wani abin da Allah zai yi a filin hisabi. Idan aka tashi a filin hisabi, yu'ta bi ashaddin nasi kana bala'un fid dunya, ashaddin nasi kana bala'an fid dunya min ahli aljanna. Ga 'yan aljanna sun haɗu a filin hisabi, sai Allah ya ce a duba cikin 'yan aljanna waye wanda ya fi wahala a duniya. Kasan akwai wanda shi yana ganin ya fi kowa wahala a duniya saboda sana'ar shi, ba mamaki kullum a cikin wahala yake, sai ya wahala ya samu abin da zai ci, haka ya gama rayuwan ya mutu. To abin da annabi ya faɗa, za a nemo ashaddin nasi kana bala'an fi duniya. Ba wai maganan wanda ya fi kowa talauci ba, idan an dubi mutanen ƙwarai wanda ya fi kowa shiga bala'i, saboda ka ta gefen talauci shine, ta gefen jinya shine, duk wata musibar duniya ta ƙare a kansa. Duk duniya babu wanda musiba ta same shi irinsa. Allah zai ce a ɗauko shi. Saboda ka mala'iku za su yi ta duba filin hisabi, ina mai siffa kaza da kaza, sai a tsamo shi. Idan an ciro wannan mutumin ƙwarai ne, mutumin ƙwarai ne, gashi ya samu talauci a duniya, ya samu jinya, ya samu musibu daban-daban, amma ba su raba shi da Allah ba. Don haka yasa akwai mutumin da wallahi musiba ba ta girgiza imaninsa. Allah ka samu na ciki. Saboda haka yasa da aka gano mutumin sai aka ɗauko shi. Annabi ya ce fa yaqulu Allah, Allah zai ce wa mala'iku, ai kun ga ba a shiga aljanna ba ko? Isbuguhu sibgatan fil janna, ku tsoma shi sau ɗaya a gidan aljanna, ku ciro ku kawo min shi filin hisabi. Haka Allah zai faɗa. A tsoma shi a aljanna sau ɗaya, a dawo da shi filin hisabi, Allah zai tambaye shi. Sai kuma kaga kalmar da aka faɗa isbuguhu, shine Ibn al-Asir yake faɗa a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith, wanda ya zo tarjaman da yake na wannan kalma, fassaranta yana juz'i na 3 shafi na 10. Yugmasu kama yugmasu sawbu fi sibgi, yanda kaga masu rini, idan mutane suna rini suna da ramuka, ramuka da suka tara ruwa, shine sai a ɗauki fata a tsoma a wannan, ko a ɗauki kyalle a tsoma a wannan. Wannan shi yanda mutane, yanda ake rini da yanda ake jima, haka za a yi ma mutumin nan. Wato Allah ya ce a ɗauke shi a tsoma shi a gidan aljanna. Annabi ya ce fayusbagu fiha sibgatan, sai mala'iku su tsoma mutumin nan a aljanna sau ɗaya, sai a zaro shi, sai a dawo da shi filin hisabi a aje shi gaban Allah. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce yabna adam, ya kai dan adam. Ya ce labbaika ya rabbi. Allah zai ce na san ka wahala a duniya, Talauci, musibu, wahalhalu daban-daban, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Wahalar kayi ta sha, yau gashi ka zo gabana. Wahalar rayuwa ta ƙare maka, amma imaninka bai girgiza ba, to kayi sa'a. Yanzu an tsoma ka a aljanna sau ɗaya an ciro ka. Tambayan da zan maka, hal ra'aita bu'san qattu? Shin tunda Allah ya yi ka daga duniya zuwa yau, ka taɓa shiga damuwa kuwa? In ji Allah. Ka taɓa shiga damuwa tun da Allah ya halicce ka zamanka na duniya zuwa haɗuwar filin hisabi? Hal ra'aita bu'san qattu aw shay'an takrahuhu? Sai Allah ya ce kai ba ma damuwa ba, ka taɓa samun wani abun da ranka bai so ba a duniya? Ka taɓa samu? Ka san babu shakka takaici ne kana ganin abin da kake son ka saya amma ba kuɗin saya, ana walwala ana jin daɗi, kai ban da kai. So wannan ɓacin ran shine Allah yake tambayar mutumin, akwai wani abu ma da ka taɓa samu mara kyau a rayuwarka? To wannan mutumin zai ce la wa izzatika, na rantse da buwayarka, ni tun da ka yi ni daga duniya har lahira ban taɓa wahala ba. Ka ji ma ya manta. Kaga duk wahalan da kake sha a duniyan nan, ka tura ruwa, ka ruga, ka sare bishiya, ka yi faskare, wahalhalu iri-iri, ga musibu daban-daban. Wallahi abin da annabi ya faɗa, idan aka tsoma ka a aljanna sau ɗaya, ka manta su. Duniyar gaba ɗaya ka manta ta. Na'am, ka taɓa samun jarabawa, amma gaba ɗaya za ka ji ma kai baka ma taɓa samu ba, saboda ni'imar da take jikinka wanda Allah ya sa maka shi daga aljanna. Da ce la wa izzatika ma ra'aitu shay'an akrahuhu qattu. Bai amsar da yake gaya ma Allah, ya Allah, ni tunda nake duniya ban ma taɓa ganin abin da ban so ba, babu abin da ma ya taɓa samu na wanda ban so ba, ban taɓa wahala ba. Yake gaya ma Allah, yake ban taɓa. Shi yasa ba ɓatacce kamar wanda ya ɗauka cewa duniya ita ce kawai. Saboda haka zai kashe don ya samu duniya, ya buge don ya samu duniya, ya yi murɗiya, ya yi yaudara, ya ci amana saboda ya samu duniya. Allah yana kallon shi. Wallahi bai ma da hankali. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, abin da annabi ya faɗa mana, cikin halittun Allah gaba ɗaya, inda za a gwada nauyi duniyar gaba ɗaya, inda za a aje ta a gefen aljanna, manzon Allah ya ce girmanta bai fi na fuffuken sauro ba. In ji annabi Muhammad. Girman duniyar gaba ɗaya bai wuce, bai ma kai ba, in ji annabi. La yazunu janaha ba'uda, duniyar gaba ɗaya nauyinta bai kai nauyin fuffuken sauro ba. Yanzu idan aka ce nauyin fuffuken sauro, fuffuken sauro a gwada girman sama da ɗakinka, ba ma duniyar gaba ɗaya ba. Abinda annabi ya mana misali da duniya, in za a kara ta da aljanna, wallahi manzon Allah ya ce girman duniyar bai kai fuffuken sauro ba. Za ka dubi batacce mara basira wanda ba shi da rabo a lahira, tunaninsa ya za a yi ya mori duniya, bai san cewa babbar wahala tana gabansa ba. Allah ka tsare mu. To wannan shine abin da sai Allah kaga ya gwada, Allah ya gwada ma 'yan aljanna yawan ni'imar da take cikin aljanna a filin hisabi, tun ba a gama hisabin ba, ba a shiga aljanna ba. Aka gwada ma 'yan aljanna, idan ka shiga aljannan nan, to duk wata wahalar da ka taɓa samu a duniya, wannan wahalar ta zama tarihi, ka ma manta ta. To sai Allah ya ba da misali kuma da 'yan wuta. Thumma yu'ta bi an'amin nasu fi dunya min ahli an-nar. To sai Allah ya ce wa mala'iku, ku dubi 'yan wuta, waye wanda ya taɓa samun ni'imar da ya fi na kowa? Dan za ka samu akwai wani kafirin da Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi mulki, ya ba shi ƙarfi. Yanzu an ɗauke shi, an tsoma shi a wuta sau ɗaya. Fa yaqulu, idan an kawo shi gaban Allah, sai Allah ya mar tambaya. Ya bana Adam, ya kai ɗan Adam, na san a duniya kana cikin waɗanda suka fi walwala, suka fi samu, suka fi jin daɗi, an baka mulki, an baka dukiya.
To ina son tambaye ka, hal ra'aita qattu qurrata aynin? Haka din ne, ka taba jin daɗi kuwa a rayuwarka? Ka ma taba jin daɗi a rayuwarka? Fa yaqulu, mutum zai ce, la wa izzatika, na rantse da buwayarka, ma ra'aitu khairan qattu, tun da aka halicce ni zuwa yau ni ban taba ganin alkhairi. Wallahi babu azaba irin azabar wuta. Allah yana tabbatar mana duk mutumin da aka sashi a wuta, to ni'imar da ya samu a duniya ni'imar banza ce, ya manta ta. Tsoma shi karon farko ya manta duk wata ni'ima da Allah ya bashi ta duniya. Wannan riwayar tana Silsilatu Sahiha, hadisin 1167, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu sibgi an ami ahli duniya fi nari, shine hadisi na 2807. A riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yu'ta bi an ami ahli dunya min ahli nari yawm al-qiyama, za a zo da mafi ni'imar mutane daga cikin waɗanda suka samu duniya ta gefen ‘yan wuta. Wancan hadisin kaga ya nuna za a fara da ‘yan wuta kafin a fara da ɗan aljanna. Riwayar ta zo kashi. Idan aka kirawo mala'iku aka ce ku ɗauko mana mutum daga cikin masu zuwa wuta, fa yusbagu fin nari sibga, fa yusbagu fin nari, sai a tsoma shi a wuta. Idan an tsoma shi a wuta, summa yuqalu, sannan sai a ce, yabna adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita khairan qattu, shin ka taba ganin wani alkhairi kuwa? Hal marra bika na'imun qattu, shin wata ni'ima ta taba wuce ka kuwa? Fa yaqulu la, zai ce a'a, wallahi ma ya rabbi, na rantse da Allah ni ban taba ganin alkhairi ba, babu wata ni'ima da ta wuce. Sai annabi ya ce wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fid dunya, sannan sai a zo da mutumin da musibarsa ta fi ta kowa a rayuwar duniya, amma kuma min ahli janna, gashi yana cikin waɗanda za su shiga aljanna, amma rayuwarsa ta duniya ya yi ta a cikin wahala. Fa yusbagu sibga fil janna, za a kama sai a sa shi a tsoma shi sau ɗaya a gidan aljanna. Fa yuqalu lahu, sannan sai a mar tambaya, ya bana adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita bu'san qattu, shin ka taɓa ganin takaici a rayuwarka? Ka taɓa ganin abin da ya ɓata maka rai? Hal marra bika shiddatun qattu, shin akwai wani tsananin rayuwa da ya taɓa wuce ka a rayuwarka? Fa yaqulu, zai ce la wallahi ya rabbi, na rantse da Allah, ma marra bi bu'sun qattu, wata damuwa bata taɓa wuce ni ba, wala ra'aitu shiddatan qat, ban taɓa ganin tsanani na rayuwa ba. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Wannan hadisin abin da annabi yake karantar da mu wato shine mu gane tsarin aljanna da kuma tsarin wuta. Mu gane tsarin aljanna da kuma tsarin wuta. Kamar misali, sharhi na Siddiq Hassan Khan, sharhu Sahihi Muslim da ake kira Sirajul Wahaj, yana juz'i na 11 shafin 251, ya ce fil hadisi dalala, wannan hadisin ya nuna mana ala kaunin nari gayatun fil azabi. Abinda annabi yake tabbatar mana, idan ana maganar makura ta azaba, babu shakka ita ce wuta. Ita ce wuta. Wuta ita ce makura ta wajen azabar Allah, domin Allah ya san da wutan duniya, amma ya gaya mana ta lahira daban take. Wutar lahira daban take. Don haka idan aka ce mutum ya shiga wuta, to makura na azaba ta samu gare shi. Wa kaunul jannati nihayatan fin na'imi was sawabi, kuma ita aljanna ita ce makura ta wajen ni'ima da kuma sakayyar Allah. Idan ana maganar ni'ima, to ba a kwatanta duk wata ni'imar duniya da wacce take cikin aljanna, kuma babu sakayyar da Allah zai ma ɗan adam wanda ya wuce a bashi aljanna. Shine abin da Allah ya yarda, dan ya tabbata hadisin manzon Allah, Allah bai yarda ya saka wa mumini da wani abu ba in baicin aljanna. Wato babu ni'imar da ta kai aljanna. Saboda ka Allah bai yarda ya saka wa mumini da wani abu wanda ya gaza aljanna ba.
Wa annahu la shay'a fawqahuma, babu abin da yafi wuta ta gefen azaba, babu abin da yafi aljanna ta gefen ni'ima. Yani fi hadhihi al-ma'ani bila irtiyab, wanda duk malamai sun tabbatar da wannan. Idan shi yasa annabi ya ba mu misali, a ce an tsoma mutum sau ɗaya fil jannati takfi li izalati kulli ma ashahu min hammin wa biqin. Wannan tsoma shi da aka yi wuta sau ɗaya ya isa ya raba shi da tunani na wahalar da ya sha a rayuwarsa kafin ya mutu. Wannan tsoma shi da aka yi sau ɗaya ya ma manta wahalar duniya, to bare kuma a cikin aljanna fa zai dawwama. Kaga ni'imar karuwa take har tashin kiyama, har abada. Haka nan mutumin da aka sashi a cikin azaba, komai wahalar da komai ni'imar da ya samu a duniya, duk mulkin da ya samu da walwala da daɗin rayuwa, da zaran an sa shi a wuta sau ɗaya, daɗin da ya ji na duniya ya rasa ta gaba ɗaya, daɗin ya tafi. Shine sai malam ya ce fa kaifa bil khuludi fiha, to ina kuma ga mai dawwama a cikin wutan? An tsoma shi sau ɗaya ya manta ni'imar duniya gaba ɗayanta. To bare kuma wanda aka ce mazauninsa shine gidan wuta har abada, kaga musibar ta kai makura. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.